Assalamu alaikum warahmatullahi yan barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu ta Usman Fasaha TV. Da farko ina roƙon idan kai sabon zuwa ne, ka daure ka danna mu alamar subscribe da liking da sharing ɗin bidiyon. Nagode. Yau bidiyon mu zan nuna muku yadda za ku rage shan data a WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, mun riga mun shigo cikin WhatsApp. Kai tsaye za mu nemi inda aka sa data and storage, sai mu shigo nan gurin. A nan gurin yadda kuke gani, gashi nan akwai zaɓuka, ko kuma ga guri nan an sa media auto download. Abin da ake nufi da media auto download yana nufin da zarar na tura ma hoto ko wani ɗan uwanka ko wani naka, kana kunna datar ka ta waya, ma'ana kawai abin zai downloading da kansa. Idan bidiyo na turo ma, kai tsaye zai downloading da kansa. Idan hoto ne ko saƙon murya ko kuma wani littafi ne ko document na tura ma, duk zai downloading da kansa. To yana da kyau ka shiga nan gurin da aka sa when using mobile ko WiFi ko when roaming. Yana da kyau duk ka shiga cikinsu. Idan ka shiga kamar nan gurin da aka sa idan ina amfani da asalin data ta wayata, ma'ana idan na yi ticking gurin duk da kuka ga an cike, kun ga hoto ɗinnan da na yi ticking, to ana turo shi, ko na danna ko ina WhatsApp ko bana kai ko ina waje, kai tsaye zai dinga downloading da kansa. Haka idan na kunna audio da video da document, duk za su dinga downloading ɗin kansu da kansu. So amma idan na kashe su, na mai da gurin empty, na danna OK, so hakan yana nufin na kashe duk wani auto download. Ma'ana duk abin da aka turo mun ba zai downloading da kansa ba. Zai ƙi downloading har sai na shiga gurin chatting inda abokina muke magana da shi, na kunna ko na danna kan hoton, sannan hoton zai downloading da kansa, ko bidiyo ɗin na kunna ta, na danna kanta, sannan za ta yi downloading. So wannan abin yana da matuƙar amfani. Haka idan kana amfani da WiFi, shi ma yana da kyau ka kashe shi da sauransu. Sai abin na gaba mai matuƙar amfani shine misali quality na abin da za ka tura. Idan kai ne za ka tura bidiyo ko hoto ko wani abu, shin wane irin quality kake so? Kana so ka tura shi ne a auto wanda idan abun nan ya kai MB 1000, idan bidiyo ne ka tura, ko da ba ta fi minti 2 ba, sai an ja ma MB 1000 ko makamancin haka? So ba haka bane ba. Yana da kyau kawai ka zaɓi data save kamar yadda kuka ga na zaɓa. Kana zaɓar data save ɗin nan, ka yi danna OK, shi kenan ka gama. So hakan yana nufin idan za ka tura bidiyo ko hoto ko saƙon murya, za a ja ma data ai kaɗan wajen yin wannan aiki, kuma ba tare da an ja ma data da yawa ba. So wannan shine abu mai matuƙar muhimmanci da yau nake so in nuna muku. Ina roƙon idan kai sabon zuwa ne, ka danna mun subscribe, sannan kai liking ɗin bidiyon, kai sharing ɗinsa. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mu huta lafiya.